Kalmata tauhidi ya rabba tasiri ويا أنصرا.
Ina so na yi amfani da wannan dama a matsayina na ɗalibin makarantar Ashabul Kahfi da ke nan Gwale, filin Mushe. Ina so na taya babban malaminmu, jagoranmu, abin alfaharinmu, abin farin cikinmu kuma ubanmu. Ina so in taya shi murnar cikar zagayowar shekararsa 52 a duniya. Wannan shekaru abin alfahari ne a cikin musulunci. Wannan shekaru abin alfahari ne a wajen Allah da manzon Allah. Muna fatan Ubangiji Allah ya ƙara masa albarka, ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa imani da kwanciyar hankali. Ubangiji muna roƙonka Allah ka fito mana da shi a cikin salama. Allah ka fito mana da shi a cikin aminci saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ويا كلمة توحيد يا رب تاسيري ويا أنصر الأذكار أم جميعها سلا فترى.
A dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, sarki mai kowa mai komai, mai yanda ya so a sanda ya so, irin yanda ya so kuma ga wanda ya so. A ni sunana Saddam Mustapha Ɗan Baffa Galadanci. A ina wa malaminmu kuma babanmu taya murnar cika shekara 52 da ya yi a wannan rana ta Asabar. A gaskiya ba ƙaramin farin ciki ne ba da irin wannan gudunmawa da Allah ya yi masa a rayuwarsa tun daga farkon rayuwarsa zuwa ƙarshen rayuwarsa. Na yi farin ciki kuma na yi murna da yadda yake tafi da rayuwarsa cikin aminci, cikin kulawa, tare da kulawar Allah da kulawar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. A duk da dai da akwai ƙalubalance-ƙalubalance da ake ta samu na rayuwa, wannan kuma shi ne tafiya wacce take ta Allah. Domin in dai tafiya ce ta Allah za a yi ta, to ba yadda za a yi ka ce ka tafi babu wani soke-soke ko kuma babu wani tuntuɓe. Dole ne sai an samu wani abu wanda za a ce dole shi ne matsalarka a cikin rayuwa. To alhamdulillahi, muna godiya ga Allah, muna godiya ga Allah, muna godiya ga Allah. Ubangiji Allah ya sa wannan shekaru da suka yi, da aka yi su zamana su ne ribar rayuwar, kuma su zamana a yi alfahari da shi, kuma Allah ya alfahari da shi, kuma manzon Allah ya yi alfahari da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ويا كلمة توحيد يا رب تاسيري ويا أنصر أذكار أم جميعها. سلا فترى الروح منعشة سري. وخير الروح إن قال خير مرسلين. وأفضل ذكر جاء في مكم ذكري.